Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu wanda yake zuwa muku kowanne sati daga cikin talabishin na Sunna TV, wato Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare, wanda a cikin wannan shiri muka fidda tambayoyi wanda masu kallonmu da sauraronmu kuke aikowa domin kuwa mu amsa muku wannan tambayoyi, domin shi ma darasi ne da karatu mai zaman kanshi. To, kamar kullum dai muna nan tare da malamarmu Malama Juwairiya Usman Suleiman, wanda take zuwa domin ba da gudunmowa a cikin rayuwanmu na mata musulmat da ya suke kasancewa a gidajensu da kuma sauran rayuwa. Malama, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa cikin wannan sati.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, alhamdulillahi, mun gode wa Allah Ubangiji. Ni wanda nake jagorantar wannan shiri, Bilkisu Abubakar Sambo. Kamar kullum, yau ma dai idan Allah Ubangiji ya bamu dama za mu ansa kaɗan daga cikin tambayoyin da kuke turo mana. Muna kuma ganin saƙonninku, muna karanta, muna bibiyan yadda kuke bibiyan mu kuma a tasha mu na YouTube channel. Wanda suke cewa mu musu addu'a, Allah Ubangiji ya amsa buƙata mu dukkan masu roƙonsa. Allah ya ba mu mafita yadda za mu tafiyar da al'amuran rayuwarmu. To, yau tambaya na farko da za mu yi shine, ta ce, "Assalamu alaikum malama. Tambaya ta kuwa shine akan ban taɓa aihuwa ba, kuma mai gidana yana son ‘ya'ya, sai ya ce mu je asibiti domin a haɗa maniyina da maniyin shi, sai a saka mu samu aihuwa. To ni dai malama ina ta tunani akan hakan, ko ya halasta?" To me malama za ta ce akan wannan?
Malamai sun yi magana mai zafi akan yadda ilimin zamani ya zo da ire-iren haka.
Na'am.
Wasu za a same su da ciwo mai watakila a wurin yanayin aihuwa ko pelvic ɗinsu yana za a samu. To kimiyya ta zo da inda za a iya bunƙasa ƙoyayen mace, sai a ɗebi ƙoyayen, sai a haɗa da na maniyin namijin a boosting ɗin shi, sai a sa mata. Amma dai maniyin ɗa namiji ne kuma ƙoyayenta ne, wanda malamai sun yi zama a kai suka ce ya halatta, ba matsala ba ne, tunda ƙoyayenta ne kuma aurata ne, ƙoyayenta ne, sa'annan maniyin mijinta ne. Amma saɓanin wannan akwai wanda ake wanda ya haramta, wanda ake yi, akwai wasu wanda ake kiran shi da turanci, aha. To shi wannan yadda ake yinsa, shi kuma za a ki samu matar ita kwata ƙoyinta basu da lafiya, amma maniyin ɗa namijin yana da lafiya. Irin mutane masu kaucewa hanyar Allah, maimakon a je a yi aure, a yi aure tunda ba ta haihuwa kuma zai iya aure ta Sai ce shi ba zai aure ba.
ya sake aihuwan wata haka.
Ya ɗauki kalan Yahudu, ba zai aure ba, amma zai je ya nemo wata mata, sai a biya ta kuɗi, ita kuma matar sai a ɗauki maniyinsa sai a sa mata a mahaifanta, ita kuma sai ta yi ciki, ita kuma sai ta haifi yaron, sai ta ba su.
Sai ta ba su.
To wannan ne malamai suka haramta shi kwata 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 kwata, bai yi kama da saboda babu aure tsakanin su.
Haka.
Ka ba ko ɗan da aka haifa, me matsayin ɗan?
Haka.
Wannan shine matsayin. Amma dai wanda ake kamar test tube baby kenan, a boosting ɗin kwan macen a haɗa da maniyin mijinta, wannan ya halatta.
Haka. Ya halasta.
Malamai sun magana akai tunda da aure tsakanin su kuma ƙoyayenta ne, sannan maniyinsa ne, babu matsala.
Sane.
Amma wannan ne tsarin da aka fito da shi gaskiya, wanda har yanzu ana yi.
Oh. Na surrogate,
Akwai na surrogate ɗin da ake yi, wanda za ki ɗauki ƙoyayen mace ma yanzu har an zo wani matsayi mace tana ɗiban ƙoyayenta ta sayar a asibiti.
Haka.
Mace a Sai ta ɗiba ƙoyayenta kawai, sai kiga ta sayar da shi a asibiti.
Shi ma namijin haka.
Sai a siya ƙoyayen a asibiti. Haka ake, sai a ɗauka ma sai a dasa a yi haka dai wasu abubuwa daban-daban haka, yawwa. To yanzu in kika lura yanzu kiga yadda yara suke zama wani barkatai haka na barkatai, saboda ana yin abin da ya kauce ka'ida da ba na addini ba, da ba na shari'a ba.
Haka.
Gaskiya akwai matsaloli da dama, amma dai wannan kan test baby din malamai sun yi magana kai, babu matsala insha Allah.
Babu matsala, ok, to masha Allah. Da fatan wanda ta aiko wannan tambaya tana tare da mu a daidai wannan lokaci. Sai wannan malama, ina ga tsaraba ita mai wannan tambaya take so a bayar, domin cewa ta yi, mecece abinda mai ciki za ta yi lokacin da take da juna biyu, sannan kuma yayin lokacin naƙuda. Abin da yasa na ce tsaraba, domin na tabbata malama tana yawan darasi mai ma'ana sosai akan wannan tambaya da ta aiko.
Wannan ai mun yi darasi ma na musamman a kanta, watakila lokacin ba ta nan ne.
But haka.
Kuma wani lokacin sai ki samu wasu basu da manyan waya.
Basu bibiya ba, haka ne, haka ne.
Samu ba. To ba dai matsala. Tunda an ya fito a tambaya kuma tambayoyin muke Idan mace tana da ciki, da farko dai Mace ya kamata sani ana addu'o'i kafin a samu cikin ɗa na gari.
Haka, haka.
Addu'o'i misali, idan kaman ana so mace kaman ta riƙa kwanciya da alwala, kafin ta alwala karkaɗa gadon da bada da waya, kamata mata da mace da miji su riƙa yin sa. Sannan idan an zo kwanciya a yi wannan addu'a, Allahumma jannibna shaitan wa jannibna shaitan ma razaqtana. Idan ba iya ba, a yi bismillah kafin mu'amala. Idan aka samu ciki, cikin nan a danganta shi da al'amari na Ubangiji. Allah subhanahu wataala ya ɗayyaba abin da yake ciki. Allah subhanahu wataala ka bani ikon goyon cikin nan cikin sauƙi, cikin waye, a riƙa gaya wa Allah subhanahu wataala al'amarin goyon ciki. To bayan nan idan har aka samu yanayi irin na haka, to abin da zai biyo baya kuma ga ita macen, goyon ciki ya bambanta. Akwai abubuwan da suke boosting ɗin ciki da yawa. Akwai abin da ake kira kamar Arabic gum, ake kira luban zakar. Luban zakar ɗin nan ana cin shi, ana son mai ciki ta ci. Yana da wani abun mamaki.
Shine ƙaura ko? Na tawada, ƙaro kai.
Luban, yawa. To shi luban ɗin yana da wani abun mamaki. Yana da akwai irin genetic ciwo nan, genetic cututtukan nan. Idan mace na ciki akwai na ƙaya, farare na ƙaya. Idan mace tana yawan cin shi, za ki ga har in akwai genetic problem ma, wallahi cikin ikon Allah yana kau da kusan 80%. Yana kau kusan 80%. To ana son mai ciki tana cin sa. Sannan yana ƙara lafiya, yana kuma wanke ƙwaƙwalwa, ɗaya kenan. Abu na biyu, idan mace tana ciki ana son ta riƙa shan na'ana. Ganyen na'anan nan tana tafasa shi da zuma tana sha.
Tana sha, haka.
Mai ciki ana so tana cin kamar tana tafasa ɗanyen citta tana sha. Sannan akwai su cinnamon ɗin nan, kirfat, ana son mai ciki tana sha da zuma. Sannan shi na'ana yana da wani abu, wata mata idan tana yawan amai, tana yawan zub da yawu, idan tana shan wannan na'ana ɗin, yana cikin abin da yake taimaka mata ƙwarai da gaske. To bayan nan na yi bayani kwanaki wanda za sa ni zan sake yin wannan bayani. Yawwa, idan mace kaman ciki daga first trimester zuwa first trimester, second trimester da third trimester. To first trimester na abin da mace za ta yi, ana so ta samu zuma. Ciki daga wata 1 kenan zuwa 3. Sai ta samu zuma, idan ta samu zuma, sai ta riƙa shan zuma cokali 1 da safe, zuma cokali 1 da rana, zuma cokali 1 da daddare. Sa'annan za ta zo ta samu kamar man zaitun da man hulba, sorry, man zaitun da man habbatus sauda. Man zaitun da man habbatus sauda za a haɗa su wuri ɗaya. Idan aka haɗa su wuri ɗaya, sai a tofa ayoyin Allah ya shifa a ciki. Wato za a iya tofa Fatiha, Qul huwallahu, Falaki, Nasi, Ayatul Kursi da Amanar Rasul a ciki. Idan aka tofa shi a ciki, za ta riƙa sha shi wannan ciki wata 1 zuwa 3 nan. Za ta sha cokali 1 da safe, 1 da rana, 1 da daddare. To amma shi bambancin shi da zuma, idan ta sha cokali 1 da safe, 1 da rana, 1 da daddare, za ta sha, ba za ta ci abinci ba sai bayan awa 1. Shi sai bayan awa 1. Ciki kuma daga wata 4 zuwa 7 za ta sha cokali 2 da safe, 2 da rana, 2 da yamma. Shi ma in ta sha ba za ta ci abinci ba sai bayan awa 1. Ciki kuma daga wata 7 zuwa 9, shi ma za ta sha cokali 3 da safe, 3 da rana, 3 da daddare. Man zaitun da man habba haka, zuma shi ma haka. Sai man zaitun da man habba na za ta sha, ba ta ci abinci ba sai bayan awa 1. To a wannan yanayin idan ciki ya kai wata 9, ana son mace ta samu garin hulba wanda ake ce masa fenugreek da Turanci. Sai ta samu kamar cokali 6, sai ta zuba ma zuma 1 lita, lita 1. Sai ta gauraya shi sosai. Ita matar sai ta riƙa sha mai ciki, amma sai ciki ya kai wata 9 ake wannan. Sai ta sha cokali 3 da safe, ta sha cokali 3 da rana, ta sha cokali 3 da daddare. To idan ta sha, idan ba za ta iya sha ba saboda kaurin, wani lokaci za ki samu saboda ƙwannafi ciki ya girma, sai ta ɗaiba ta sa a cikin ruwan zafi. In ta sa a cikin ruwan zafi sai ta riƙa sha. Ta yi ƙoƙari dai tana sha. Sannan ta riƙa cin dabino, ɗanyen dabino. Ta cin ɗanyen dabino sosai, kar ta manta da ƙaron nan, yana da matuƙar taimakawa. Tana sha sosai. Sannan idan an zo shi zuma yana da wani abu, wani lokacin zaki samu mace mai ciki tana da ta contacting infection. To zuma yana cikin abin da yake fitar da wannan farfarin ruwan da ba zai kama ido ba, domin shi wannan farin ruwan yawanci ma likitoci abin da suke cewa yanzu idan har infection ya wa mace yawa, ana so sai a mata CS dan a cire yawo, saboda kar wannan fari ya taɓa, saboda ido, saboda ido yana ɓata idon yaro, yana iya sa makanta, yana iya sa abubuwa da dama, ciwon ido daban-daban.
wajen fitowa,
So sai a yi wannan. To idan mace tana samu zuma mai kyau tana sha, yana wanke jariri, ya kuma wanke wannan farfarin dattin infection ya zube daga jikinta. Sannan ana son mai ciki idan kaman ciki ya kai inda take haɗa kayan haihuwanta, ta samu kaman zuma. Ta samu zuma, ta samu garin hulban nan ta ajiye. Dan an fi so idan kamar an kai ta haihuwa a sa, a tafasa shi, a sa shi a cikin flask a maimakon wannan
Lipton da ake sa.
A ba ta, saboda yana pelvic assessment sosai, nan da nan yake buɗe ƙugun mace, yana buɗe ƙugun mace kuma yaro ya juya cikin ikon Allah. To shi man zaitun da man habbatu sauda Nan da nan yake juyar da ɗa a ciki. Idan yaro ya yi, what do you call it, abin da ake kira kamar breech a cikin nan, to baya wahala, nan da nan cikin ikon Allah yake juya ɗa. To wannan kenan. To bayan nan da za mu ga kamar yana juya ɗa, akwai kuma abin da ya kamata mai ciki kuma ta sani. Idan an zo addu'o'i na aihuwa da dama da yawa, amma wanda nake amfani da shi ko da yaushe shine Suratul Mulk. Suratul Mulk, idan kaman ta zo kaman an je asibiti an yi wannan VIN, ko a gida ne aka tabbatar da cewa ga abin da yake damunta, aka duba.
Haihuwa zo.
To a wannan yanayin sai a ce ta je ta yi alwala. Idan ta je ta yi alwala, dama ruwan an riga an tofa an aje saboda yanayi. Idan kuma ba a tofa ba, sai a samu wanda za su tofa Suratul Mulk a cikin ruwan. Ruwa ko na Zamzam ko ruwan sama ko ruwan rijiya, natural water dai. Sai a tofa a ciki. Idan aka tofa, ita mai cikin da mai naƙudan, in aka tabbatar da naƙuda ne, sai ta tafi ta je ta yi alwala. Saboda alwala kariya ne sosai wa mutane, don lokacin da za ta aihu jikinta a buɗe sosai. So za ta je ta samo wannan, in ta je ta yi alwalan sai ta dawo. In ta dawo sai ta zauna, sai ta karanci Ayatul Kursiyu. Idan ta karanci Ayatul Kursiyu kuma sai ta ɗauki ruwan sai ta sha. Idan ta sha sauran sai ta shafa a cikinta. Idan ta shafa a cikinta, to aka zo sai ta dinga ɗiba wannan man zai, what do you call it? Man, what do you call it? Hulba, garin hulba da aka sa flax da zuman nan, sai ta riƙa sha. Ta riƙa sha akai akai, ta riƙa kidan tana sha ma in kina wurin
Eh, zai da abu yana gaggautawa.
Yana tashi nan da nan, yana tashi nan da nan. To idan aka zo kuma, wani daɗin abin sa shine za a haifi yaro shi wannan, ko da a ce infection yana cikin ta, Ikon Allah, ya taɓa shi, ya cire datti.
Ya taɓa shi. Dattin.
Za ki ga an haifi yaro fes hakan nan. Yaro da kyan gani jikinsa fes fes.
Jikinsa haka.
To wani lokacin kuma in kamar mata ta kusa aihuwa, ba a son tana yawan cin gyaɗa. Ba su, in aka haifi yaron da aka ci gyaɗa yanzu, za ki gan jikin shi maiko, datti, wani iri.
Duk ya bayyana a jikin.
A cikin yaro wani iri haka za ki gani, yawwa. To sa'an nan kuma ana son ta tsaftace jikinta wajen ciccire gashin jikinta. To idan Allah subhanahu wata'ala ya sauke ta lafiya, ita kuma bayan Allah ya sauke ta lafiya, sai a ɗauki, me yake nufi? Sai a ɗauki, za ta ɗauki dabino na za a yi wa jariri taniki. Wanda yanzu majority in an yi haihuwa ma ba a To ta'aniki ko ana yin sa ne wa jariri saboda cikin ikon Allah wanda ya yi ta'aniki yaro na gado halayyarsa.
Ba a cika yi ba.
Kin ga kaman lokacin akwai Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yake ta'aniki wa jarirai dan a ɗan Ummu Sulaim wanda suka haifa da Abu Talha, har yaron ya zo shi ya haifi yara mahaddata guda tara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya mishi ta'aniki.
Masha Allah.
Yawwa. To da in kika lura, in aka haife yaro sai a kira malamai wanda aka san ana ji da su, irin wanda ake kyautata musu zaton alkhairi, a ba su jarirai, sai su yi ma jariri addu'a. Sai su yi jariri addu'a. Addu'an magabata, addu'an magabata, addu'an malamai na bin jarirai. Yana bi sosai, yana bi sosai. Ba san bakin waye mai alkhairi ba, addu'a ba ƙarya bace ba. To za a ɗauki dabinon nan sai a ba wa mai halin kirki. Kin gane, sai ta'aniki, sai ya ci, sai a yi ta'aniki. Yawanci idan kin san kin fi baban shi kirki, ana kyautata zaton kin fi shi, wataƙila da mummunan hali, ba za ki ba shi yayi ba, kar a samu matsala ma. Yau tunda ana iya, sannan yana cikin abin da high content ɗin sugar da yake cikin dabino, yana cikin abin da yake warware cuta a jikin A cikin jariri, zai wanwanke shi hakan nan.
yaro, jariri.
To bayan wannan kuma da wannan irin yanayi haka, bayan wannan sai za a samu wani abu kuma. To menene za a samu? Za a ji kamar maganan yanka da maganan su aski. Yana da matuƙar mahimmanci domin aske kan jariri akwai, what do you call it? Iska na shigan kai. Yana shigan kai,
Yanzu ko zai ki ga ba cika son yi ba haka.
To wannan iska za ki ga jijiyoyin kan jariri ya fito, yana ƙara wa jariri ƙwari da lafiya. Yana ƙara wa jariri ƙwari da lafiya ƙwarai da gaske. So a wannan yanayin kuma ya kamata ita mai jego, kamar irin su apple cider vinegar nan, suna da cikin abin da suke sa jini ya fita a jikinta da wuri tabbas. Musamman in an samu ɗanye. Ɗanyen wanda kullum nake ba da shawara a neme shi, shine na kamfanin Bragg ɗin nan, wani Bragg haka ya daɗe sosai, ɗanye ne. Ɗanye ne, shi ɗanye ne, ba refined one ba ne. To idan mai, kin san ana gani kamar tsamin sa na da illa, ba shi da illa don yana taimakawa ulcer ƙwarai da gaske ma. To idan ta samu tana sha, za ki ga jini yana zuba a jikinta sosai. Za wa yaro ko yarinya musu huɗuba, huɗuba, suna mai kyau yana cikin abin da yake taimakawa a jariri. Domin suna linzami, suna yana bin jariri. So a samu suna mai kyau da za a sa wa jariri. Sannan yanka dama yanda muka sani, in dai namiji ne ana masa yanka biyu, idan mace ce ana mata yanka guda ɗaya. Sannan numfashin uwa shine numfashin ɗa.
Uwa ta kula lokacin da take da wannan cikin, ta daina furcin kalamai barkatai, tana abubuwa da ba shine ba, tana kalle-kallen abin da ba zai amfanar da ita ba, da ba zai taimake ta ba. To dole ta kula da wannan, because ita uwa tana da wani matsayi na musamman ne akan tarbiyyar 'ya'ya.
Ni na ji an ce, malama, idan uwa tana yawan fushi lokacin take da ciki, shi sa yaron aka haifa yake yawan kuka. Ko haka?
Abin da musulunci ya karantar da mu shine lokacin da aka haifi jariri, shi yasa ake wayannan duk addu'o'in. Lokacin da aka haifi jariri, kin ga wannan kukan na farko artabun sa ne da shedan. Farkon artabun jariri da shedan kenan. Yawa, artabun shedan da jariri kenan, sai wannan tsala ihun ya iso duniya kenan. To wannan kenan. Wannan shi yawanci zaki ga asibiti sukan da yake a medical ne, sai kiga ana son jariri Yayi wannan kuka.
wai yayi kuka haka.
To shi yasa ake wayannan addu'o'in. Sannan iyayen yara su kula, kamar da yamma akwai wata aljana haka da ake kiranta Ummu Sabiyan. Ita wannan aljana ana ce mata Ummu Sabiyan. To wannan Ummu Sabiyan din gaskiya dab da magariba
take fitowa.
Tana fitowa. Iyaye kuma kin ga yanzu sai a zauna, uwaye na ta bazar bazar a gari, suna tafiya ana ta fama. Ya kamata a tattare a koya musu, a dinga yayo zai miƙa, za a yi wa jariri miƙa, a masa da kalmar shi la ilaha illallah
yara a lokacin, sallallahu alaihi wasallam.
Ba riƙa ɗin nan ba wa jariri. To a riƙa wannan ana kulawa. Sannan kuma a riƙa yawaita sawa karatun Qur'ani. Yanzu Allah subhanahu wataala ya kawo mu duniyan waya, akwai karatun Qur'ani, sai ki sa a karatun Qur'ani a waya memory ki, yaro ya riƙa jin karatun Qur'ani, zaki ga yaron ma yana samun nutsuwa.
sosai
So miyagun abubuwa ba ma su zo
kusa da shi haka.
Ke kuma ki ƙoƙari kina tattara jikinki, kina gyaggyara jikinki. Sannan ki riƙa kalmomi masu amfani, Allah ya maka albarka, Allah ya waye waye. Sannan iyaye mu kula dan Allah wajen furcin abin da ba shi ne ba. So tarin yawa muna da matsayi da akan 'ya'yanmu, furcin da muke akan 'ya'yanmu yana iya zame musu masifa. Sai ki gana da Allah tashi dan iskan nan, ka ji shegen yaro, ka ji kaza kaza, an jima kuma sai wannan kalamomin su zo su bi 'ya'yanmu, ku zo mu zo kuma muna da na sani. To dan Allah iyaye mata, ina ba da shawara da babban murya, ya kamata mu zamanto masu tsoron Allah, masu bin sunnar ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mu sani cewa 'ya'yan nan muna buƙatar su zama nagari wanda za mu yi alfahari da su. Fushi ba shine ba, fushi ba shine ba. Idan muka ce yau za mu kasance muna fushi, mu muka haife su, kuma suna da ɗabi'a ne wanda ɗabi'an nan na daban ne, da kaɗan kaɗan suke tashi, jarabawa ne. Wani lokaci za a samu 'ya'yan ma jarabawa ne a gare mu. Dole mu zamanto masu haƙuri a kansu, muna bibiyan su, kar mu dinga ci da zuci akan 'ya'yanmu. Rayuwa ne, Allah ne ya haɗa mu da su. Yau albarkan da muke samu, samu su albarka mu ta yi, wata za su zo su zama 'ya'ya na kirki. Amma yau mu riƙa furucin da ba shine ba akan 'ya'yanmu, muna maganganun da zai zo an jima muna da na sani, gaskiya akwai matsala. So ya kamata mu kula da wannan ƙwarai da gaske. Sa'annan mu riƙa, a cikin duniyar nan da muke ciki yanzu, kin ga an zo an wayi gari ba a bambance wace ce babban yarinya, wace ce ba babban ba, wajen lalata 'ya'yan mutane. Hatta jarirai ana ɗiba.
Ana yi, malama, sosai.
Ki kula da 'ya'yanki, ki riƙa sa musu wando, a riƙa sa musu wando, ki tattala 'ya'yanki, ki san su waye suke zuwa gidanki, ki san su waye suke fita. Yanzu ba yadda, ba yadda gaskiya al'amari.
babu fa,
Dole mu tattara 'ya'yanmu wajen tarbiyya, mu ji tsoron Allah gaskiya. Abubuwan ya zama abun tsoro, ba iyawanmu ba ne, ba ne, ba kuma dabaran mu ba ne.
ba dabaran mu
Amma ya kamata mu sani cewa abubuwa kan sun fara dagulewa, wanda ya kamata mu kula ƙwarai da gaske. Sa'annan iyaye maza kuma, ina jan hankalin iyaye maza wajen tarbiyya, wajen ciyarwa, ya kamata su nemo halal, su ciyar da iyalinsu halal, ciyar da 'ya'yansu halal, domin ciyar da 'ya'ya halal ko haram yana tasiri a wajen tarbiyyar 'ya'yanmu. Saboda haka ya kamata mu kula da wannan gaskiyan al'amari. Idan muna kulawa da wannan, mun sani cewa kanmu muke wa, ba wani muke yi wa ba. Wannan ya kamata. Sannan iyaye mata kuma mu sani cewa ilimin 'ya mace ilimin al'umma ce. Ilimin ɗa namiji shi kaɗai ko ilimin sa To wannan yana da matuƙar muhimmanci mu kula ƙwarai da gaske wajen sanin me za mu karantar da 'ya'yanmu.
shi kaɗansa ne, haka.
Yawwa, me kuma za mu koyar da su. Kar mu zauna yau muna barin 'ya'yanmu da cartoon, suna ta fama da cartoons. Cartoons ɗin nan ko akwai wanda ake karantar da zinace-zinace a ciki. Yara za su kai su wurin, za a kai su wurin kwanciya, mu je mu riƙa karkaɗa gado, muna kwantar da 'ya'yanmu, muna shafe su da addu'a. Idan ma labari za mu musu, labarin annaba, musu labarin abin da zai yi amfanar da su. 'Ya'yan nan ko mu ma muna son na kirki, mu yi alfahari da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ku yi aure ku hayayyafa, domin zan yi alfahari da abin da kuka hayayyafa ranar gobe kiyama. Da wani irin 'ya'ya zai yi alfahari? Ko ba haka ba ne? Na mu duba, ba uwar da za ta so ta haifa ɗanta yau ya zama ɗan sara suka. Ba uwar da za ta haifa ɗanta yau ta zo ya zama mazinaci, ko ya zama ɗan luwaɗi, ko ya ta zama wata 'yar maɗigo, ko ta zama 'yar wani abu haka. Kowa yana so ya ga ɗansa a ce yau wani, yau da zan zauna, Hajiya Bilki, mu ga wani a titi yau yana nan yana lalata, ko da kana da alaƙa da shi, an ce ka sani, ba ka taɓa buɗe baki ka ce ka san shi ba, shiru za ka yi ka zame ka wuce. Amma yau da za a ce na abun kirki, ko makocin ku ya ce la,
'yar uwar mu ne, na san ta,
neman alaƙa, ana danganawa.
Alaka saboda an ga mutumin ki, kowa yana son nagari.
Kuma malama, yanzu wato abin tsoro na rayuwa ko shine yanda rayuwar take kasancewa, tarbiyan abun tsoro, yara ƙanana in suka aikata wani abu sai ki mamaki kamar an karantar da su, kamar sun karanta, a'a, sun gani ne. Wato abun sai in ce to nan da shekaru kaɗan yaya al'ummar mu za ta kasance?
Gaskiya ne. Sai ana karantar da su.
Sosai.
To shi yasa muke ba da shawara wa iyaye kuma ko yanzu a maimakon duniya ta karantar da 'ya'yanki abin da ba shi ne ba, ki nemo siga, ko iyaye maza su nemo siga na karantar da 'ya'yansu. Na gidan duk duniya 'ya'ya su ba su da wanda zai karantar da su alkhairi da suke ganin su as mentor a rayuwarsu irin iyayensu. Irin iyayensu. Yau in an ce ai babana ne fa karantar da ni kaza, a mamana ne fa karantar da ni kaza. To kin ga a cikin tambayoyin da muka ansa, mun ansa tambayoyin da iyaye ba sa son zama a gida, maza misali. Su zauna ba san ma abin da iyalin suke ciki ba.
Sosai malama.
Ba su sani ba abin da iyalin suke ciki. Ya kamata a duniyar da muka shiga yanzu dole mu haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen zama mu san me 'ya'yanmu suke ciki. Ta ya za mu yi mu tsiratar da rayuwa, ta ya za mu yi mu tsiratar da kawunan mu. Yadda Allah subhanahu wataala yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nas wal hijara alaiha malaikatun gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku tsiratar da kawunanku da iyalanku daga wata wuta. Wannan wuta makamashinta mutane da duwar watsu. Masu tsaron wannan wuta mala'iku ne ƙarfafa wanda za su saba wa Allah subhanahu wataala. Mu gudu tare,
mu tsira tare. Sosai kuwa, sosai kuwa. Gaskiya Allah Ubangiji ya shirya da mu da kuma yaranmu gabaki ɗaya.
Amin.
Masha Allah malama. Sai wannan ina ga shine zai kasance tambaya na ƙarshe domin lokaci yana hararan mu. Shine ta yi magana akan da Allah malama a yi wa'azi akan auren dole. An min auren dole shekara 10, ban taɓa jin daɗin aure ba. Malama ki wa'azi akan wannan bayani.
To auren dole ko musulunci ta hana auren dole. Domin kin ga a tsari na aure, auratayya, an fi son mace, an fi son soyayya ta yafi na ɗa namiji.
Ɗa namiji.
Kin ga sabanin yanzu ana ga idan soyayyan mace ta aure mijinta take, watan soyayyan ta yafi na mijinta, za ta zauna. Kin fahimce ni? Za ta yi ibada, za ta so shi, ba za ta so wani ya bata shi ba rabada.
Haka.
Baki isa ki magana akan shi, baki isa ki goma, za ta kare shi. Amma abin da musulunci karan kanta ta hana a yi wa 'ya'ya auren dole. Because auren dole ana so ne a zauna, soyayya na cikin abin da yake ƙara Yake zaunar da mace kuma yake sa 'ya'ya su zama masu haiba.
zaunar da mutum. Haka.
Na sha magana a baya, soyayya, yaran da aka haife su ana soyayya, zaki gansu haibar su daban ne.
Haka.
Saboda haka mun sani, mun san wannan. Amma akwai abubuwan da ya kamata mu duba, musamman 'yan mata ko mun ce wanda bata taɓa budurwa ba, ba bazawara ba. Iyaye suna da hakkin wanda za su aure da idan ta kawo wanda bai dace da ita ba, suna da hakki su nemo wanda za a auren mata. To amma matsalar shine iyayenmu ya kamata suna da hikima wajen bayyana abin da ya faru.
Haka.
To gaskiya lamari ya kamata mu san menene muna bayyana saboda 'ya'yanmu su fahimta. Inda ba duk lokaci ba da na baki wani misalin wani labari wanda ya faru da wata, at the end of the day ta zo ta gane bata so shi ba, bata so shi ba, da an yi auren da za a samu matsala. Da mu wannan hikima, to da nan so mu faɗa wannan hikiman saboda iyaye su gane cewa da hikima ake bin su.
To malama, ko a ɗan minti 1 na tabbata wanda za su ce a malama da ta faɗa mana.
To bari mu gani dai ko lokaci zai ɗauke mu. Wannan baiwar Allah dai, mamanta musulunta ta yi. To bayan mamanta ta musulunta sai ta yi shekara shekaru a musulunci kamar 30 da wani abu. Sai jikan gidan ya zo ya ga yarta yana so. Da ya ga yarta, ita kuma tana son wani yana kasan waje. Yana son wani yana kasan waje, ta buga ta ruba, ta buga ta rawa. Ya za a yi a yi auren? Ta ce sam sam ita ba za ta aure shi ba. In ya zo hira ta watsa mishi ƙasa, in ya zo hira ta toba mishi yawu, ta sa haka dai wulakanci, bai daina zuwa ba. Maman ta ɗauko ta kawo ta. Sai na ce mata me, sai na ce mata dama muna tambayan yara me yasa kike so ki aure Sai ta ce mama na dai take son shi, ni ban son shi.
wani?
Sai na yi kamar na fara wa maman faɗa. Sai na ce mata me yasa zaki ce Wanda ba ta so.
ta aure wanda ba ta so?
Sai maman sai ta ce a, sai na yi wa maman signal. Sai na ce ya zaki ki mata a sa a mata auren dole, dan me za mata auren dole, ba ta son shi kaza kaza. Sai ta zama relax. Yarinya sai ta zama relax. Na ce ya zaki ki sa shi ya mata auren dole kaza kaza kaza. Ta zama ta ce o. Sai na ce ba wanda ya isa miki auren dole, ko ni ɗin nan zan hana, zan je kuma in samu mahaifinki mu zauna mu warware, ba za miki auren dole ba. Amma mu tambaye ki magana ɗaya, me yasa ba kiya son shi? Ta ce babu. Tunda kika san shi yana da wani halin banza ne. Ta ce ni dai na fi son na kasan waje. Na ce ni ma na bi bayan ki, amma ina son miki wani abu, mu ba shi lokaci mana, ya dan zauna da ke mana, sai mu gani ko za a iya warwarewa. In matsala ce sai mu san matsala ce, sai a sanya. Amma ki kira ki masa text. Na sa ta ga abin da za ta rubuta, ga abin da za ta rubuta, ta nuna min, aka tura masa.
Ran da daddare zan ce maman kar ta shiga ta bani da ita. Bayan ya zo, aka zo aka zauna, aka yi, aka dafa abinci, aka bashi, aka yi wayewa. Sai ta ce masa, ni dama tsoro na ji dan na san kai kafi ƙarfi na, akwai 'yan matanka haɗaɗɗu, shi yasa ni ba na son wayewa. Sai ya ce ai ba haka ba ne wayewa. Aka zo aka zauna sati na ce musu sati 2 su dawo. Sati 2 kafin su dawo sai na ce to yanzu yau za mu finalizing. Idan ba kya son shi sai mu san nayi.
Ba za a yi ba.
Idan ba kya son shi sai mu san nayi. Sai ce eh tabbas. Sai ta ce a'a mommy, mu dan bar shi dai.
Eh, a dan ban mommy ta yi amfani da fasaha a nan, eh.
Mu dan bar shi tukuna, yana kirki. To labarin da nake miki yau da yaran su biyu.
Masha Allah.
Ta zauna lafiya abinta. To wani lokacin hikima yana cikin ƴaƴan, wani lokacin kin ga soyayya yana fisga, ba sa gane menene tsakanin ƙarya da gaskiya. To iyaye ya kamata su zama masu hikima. Yanzu da an mata dole, a ɗauka auren dole, ba ta taɓa ganin
Kin yi amfani da counseling technique haka.
Kuma sai amfani a kanta, ga suna zaune lafiya ne auren.
Sosai, sosai kuwa.
To wannan ya kamata mu sani. Amma dai auren dole bai yi ba. In kuma in ta kawo wanda bai dace ba ne, a faɗa mata alkhairin wancan da za ta gane, ta fahimci rayuwa, ba a dame mata ido a mata dole ba.
Bai yi ba.
Wannan shine abin da zai taimaka mana gaskiya daban. Don duniyan yanzu gaskiya abin tsoro ne. Ba duniyan zazzara ido ba ne, duniyan shawara ne yanzu.
Sosai kuwa, sosai kuwa. To Allah Ubangiji ya haɗa kowa da rabonsa.
Rabonsa.
Ina ga abin da Allah ya yi ba wanda ya isa ya canja. So masha Allah, a daidai wannan lokaci, lokaci ya kawo kan wannan shiri namu na wannan sati, wato mu gudu tare mu tsira tare, wanda ta kasance tare da mu malamar mu Malama Juwairiya Usman Suleiman, uwar ɗaki na, ina godiya da zuwanki. To masu kallo da sauraro, sai idan Allah Ubangiji ya sa damu wani sati, ni wanda nake ce muku Bilkisu Abubakar Sambo na kasance tare da ku, ma'assalam.